Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Har ta yi shiru ba wanda ya iya cewa komai sabida kunya. Ya shek gaba ɗaya kansa ya ɗaure da ya ji wasu abun bai yi wata wata ba, ya miƙe tsaye ya fito a gurguje don ya tsare Mufrad ya ji kan magana. Kafin ya fito ya samu waya sun bar gidan sun kama hanyar airport. Nazil ya gani tana tsaye a wajen ita da envelope a hannunta, da alamar jikinta ya mugun sanyi. Gaba ɗaya ta ji kunyar kanta duk sanda ta kalli envelope ɗin, tukwicin godiyar da yayanta ya bata, sai ta ga kamar biyan ta kawai yayi, ladan wahalar ta ba kyauta ya mata ba. Haka ta wuce ɗaki jiki a mace ta kwanta da abin a ranta yana damunta. Tana mamakin yadda ta zama mai son kanta, ta rasa laifi ɗaya da za ta nuna ta ce ga shi nan Rufaida ce ta mata a rayuwarta. Bayan abubuwan da ya faru ta gane abin nasu kawai kishi ne da ƙyashi da gaba ɗaya yake damun 'yan uwanta da kuma iyayenta. Ɓangaren su Mufrad kuwa sai da suka isa filin jirgi sannan take sanin cewa Kano za su tafi. Hakan ba ƙaramin faranta mata ranta ya ba, ko babu komai ta san za ta ga 'yan uwanta. Ƙarfe 8 na safe suka iso garin Kano. Daga airport direct ya sa aka wuce da su gidan Hajiya Fulani. Ta sha mamakin ganinsa don ba ta yi zaton yadda take muzanta shi a wajen mahaifiyarsa ta kuma tsani matarsa har zai zo ya gaishe ta ba. Duk tsoro da ɗarɗarɗin Rufaida ta ji ta yi ta jaka ta yi ta ɓari, duk da ma ko kallonta ba ta yi ba bare ta amsa gaisuwarta, kuma a gabanta ta dinga cewa ta tsane ta, ta tsani abin da ta haifa. Duk surutunta bai ce mata uffam ba. Dama burin shi shine ya sauke haƙƙinta. Ya mata sannu da jiki sannan ya nuna mata ɗan shi wanda bata damu da shi ba. Kusan awarsu ɗaya a gidan sannan suka tafi, direct ya wuce da su zauren ya malam. Shi ma sosai ya sha mamakin ganin su tare, amma ya ji daɗi a ransa da aka kawo masa jikansa har zaure, sai dai ba zai iya nuna hakan akan fuskarsa ba. Amsar yaron yayi yana ta kallon shi, yana ƙaƙale-ƙaƙalen masifa, wai sun ɗauko yaro bai yi ƙwari ba suna yawo da shi. Bari ma Rufaida da kamar hanjin cikinta yake gani. Laifin komai a kanta ya ɗora. Ƙarshe ma ya ce lallai ita ce munafukar da ta ce a kawo ta gida a wannan lokacin. Surutu ya dinga yi, laifinta na tun tana ƙarama ma sai da ya tuno mata da shi. Ya ce sam ba ta jin magana, ba ta son zaman aure, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Hatta ruwa sai da ya hana ta sha, ya ce ba za ta zauna masa a gida ba mai ta zo yi da ɗanyen jego. Da ƙyar Mufrad ya shawo kansa ya lallaɓe shi akan shi ne fa ya kawo ta, kuma sun zo ne dama su nuna musu abin da ta haifa. Shi ne zai yi tafiya ya ce bari ya kawo ta nan ta zo ta gaishe da su ummanta. Ta ɗan yi kwana biyu. Ya malam ya ce sam ba za ta wani zauna masa a gida ba. Ba ƙaramin dirama aka yi da shi ba, da ƙyar sannan ya amince ta zauna ɗin. Abin da ba a taɓa yi a gidansa ba kenan. Don duk wacce ta fita ta fita kenan. A haka ma cewa yake sabida jikansa kawai zai bar Rufaida ta zauna, sabida zai yi ma jikansa saukar Alƙur'ani, zai tsare jikin jikarsa daga mugaye. Inda jikansa zai kasance a san da cewa ba daga nan ba shi jinin malamai ne. Haka Mufrad ya ƙyale su ranar. Umma kam kamar za ta saka ruwa a ƙasa ta sha tsabar murna, don ba ƙaramin kai kukanta wa Allah ta yi ba kwana biyun nan a kan Rufaida. Cikin ikon Allah sai ga ta har gida da abin da ta haifa za ta mata kwana 2. Sosai Umma ta yi godiya wa Mufrad don gani take ma ita kawai ya yi wa adalci da ya kawo mata ‘yarta har gida. Yanzu kam ta san dole ne hankalinta zai samu kwanciya. Da zai tafi har mota Rufaida ta raka shi, duk da farin cikin kawo ta gaban ummanta da ta yi.
Still jin ya ce zai yi tafiya ya ɗaga mata hankali sosai. Sun fi awa a motar yana lallaɓar ta akan ba zai daɗe ba zai dawo. Akan batun ƙarin girmansa dole ne je US da Korea da South Korea ya yi documenting tunda a nan kwas ɗinsu yake, a nan kuma ya karatu. Kwana 2 ya ba ta dama ta yi a gida, sannan ya ce mata Kiyan ma zai zo Kano sabida ita, don shi zai zo ya kai ta gidansu can in Hajiya Mama ta iso nan da sati 2 ɗin ita ma. Duk abin da suke buƙata ya bata, ya ce ko bata same shi a waya ba kar tana damuwa, in ya dawo zai zo wajensu. Rabuwarsu abin burgewa, duk damuwarsa ta samu ta saki ranta ta daina damuwa da komai kafin ya dawo. Bayan kwana 2 ya riga ya tafi, Umma kuwa farin ciki take yi kasancewar su tare da Rufaida. Ita kanta ta ga uban so da gata, ta mata wannan ta mata wannan, tamkar aljanna ta ka ta ɗauki son duniya ta ɗora akan jikanta da suke ta jani jaka da ya malam, don akwai shi da son alfahari. Ba ƙaramin faɗin rai yake nuna akan jinjirin ba. A fannin Hajiya Jasmine kuwa tun ranar bayan ya shirya ya dawo cikin gidan yake tuhumar ta akan abin da Hajiya Gwaggo ta dinga faɗa akan sun yi wa Mufrad da matarsa. To ba samu sun tattauna sosai ba sai ga Anti Mira mahaifiyar Malak ta zo gidan. Ita ma dawowarsu kenan daga ƙasar waje take samun labarin cewa har Rufaida ta haihu, shine ta ce bari ta zo ta duba su. Fita ya shiga a gidan ya bar su tare da ƙawarta Hajiya Jasmine, wacce duk ta kasa samun kyakkyawan nutsuwa. Anti Mira ce take gaya mata ai jikin Malak ne babu daɗi, shine suka je duba ta. Tana ta yabar Rufaida tana neman jin inda take. Duk zurfin cikin Hajiya Jasmine haka yau ta kasa dannewa. Ta bayyana ma Anti Mira halin da ake ciki. Anti Mira ta sha mamakinta sosai, bata ji wa Rufaida daɗi ba sam. Ita ba ma zancen Rufaida ba ne asalin damuwarta yanzu, tsoro take ji mata akan aurenta ita kanta. Shawara ta dinga bata akan ta bar zancen bin maganar mutane, ta bi bayan gaskiya kawai. In ba haka ba a hankali za ta rasa soyayyar mijinta da 'ya'yanta. Har Anti Mira ta bar gidan tunani take yi tuntuni ta fara ganin hakan Mufrad ya ɗauke matarsa. Ga Nazilima tana tuhumarta, Kiyan ma ko gaishe ta bai zo ya yi ba. Ga Hajiya Gwaggo yau ta fusata ta mata mummunan baki, duk sai ta ji ta damu. Anya mahaifiyarta ba za ta kai ta ta baro ta ba kuwa? Ji take kamar ma kar ta koma gabanta. Amma to ya za ta yi ga rashin lafiya, kuma ita ɗin ce kawai ta rage mata a duniya. Dole kuwa ta je ta kula da ita. Ita ma ɗin tana ga kamar taurin kan nan dai za ta fara mata, kwata-kwata ta daina biye musu. Don a yanzu kam ba ta gane komai tunda hankali ya dawo mata sai gaba ɗaya Hajiya Adada ta zo ba ta gane mata ko kaɗan. Ƙoƙari sosai ta yi ta shawo kan Yashir har sai da ta tabbata da cewa ya ɗan fahimce ta, da cewa ma za ta yi nemi mai jinyar mahaifiyarta ta dawo gida, amma haka yake amincewa. Bayan kwana 2 ta koma Kano, Hajiya Fulani ma sam ba ta gane kanta ba, duk damuwa ta fargaba ya cike kan ƙirjinta, musamman ma da ta ji an ce Mufrad ya zo da matarsa nan, amma kuma ba ta san inda suke ba, ko ta kira wayarsa a kashe, haka ma Aina'u. Har Allah Allah take Hajiya Mama ta dawo ta samu wanda zai kwantar mata da hankali, don sosai abubuwa da suka faru suka zo suna damunta. Yanzu kwata-kwata ba ta son jin wani hirar Hajiya Adada. Shukura ma in ta fara faɗe-faɗenta sai ta mata faɗa kawai ta ce mata ta fuskanci karatunta kawai. Nazili ma tun ranar ba ta ƙara cewa komai ba, haka rayuwa ta kasance musu. Rufaida kuwa tana can cikin farin ciki a gaban mahaifiyarta, don ba za ta iya tuna yaushe rabonta da zama a cikin gidansa haka ba. Dama ce ta samu duk da ma ya malam yana mugun saka musu ido ko nan da gidan Yakumbo sai da ya hana su takawa sabida jikansa kullum suna cikin gida, Kullum haka za ta yi ta mata nasiha tana cewa aure yana da ƙalubale da yawa saboda shaiɗan na baƙin ciki da shi. Idan kika munana aurenki ke za ki samu zunubi, kuma saboda wuyan da haƙuri yake da shi, shi ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce yana tare da masu haƙuri. A nan ma take daɗa ƙara sanin tilin alkhairin da mijinta yake musu. Sanadiyar zamanta a gida sai da ta ji soyayyar Mufrad ya ninku sama da yadda aka yi zato a cikin zuciyarta. Wani sabon girma da ƙimarsa take gani, tana kuma mugun alfaharin kasancewarta matarsa ta sunna. Sai yanzu ta amince da cewa gata Allah ya mata mai girma da ya haɗa ta da shi, don shi ne kawai ya amshe ta a yadda take, ya kuma ga daraja da ƙimar iyayenta, sannan ya inganta ma mahaifinta rayuwarsa, ya mai da shi mutum mai iya dogaro da kansa. Kullum ta zauna addu'ar nasara take mishi idan ta san iya soyayyarta ba zai biya shi duk alherin da ya mata a rayuwa ba. Sati 2 na cikawa Kiyan ya zo Kano ya tattare su ita da Little Iman suka yi masu Umma bankwana. A ranar ne kuma suka je suka wuni masu Yakumbo. Nan ma ba ƙaramin daɗi suka ji ba da suka ganta. Ba kowa na haba ba da abin da ta haifa. Daga nan gida suka koma tare da ɗanta asalin cikin sashen mijinta. Yanzu sosai hankalinta ya kwanta, ba ta jin wani damuwa ko baƙin ciki sabida ingantattun shawarwari da kuma nutsuwa da ta samu a wajen mahaifiyarta. Yanzu rayuwarta kawai take kamar wacce ba ta da damuwar komai. In ka ga ta nutsu ta yi shiru to kewar mijinta ne kawai yake cikin ranta. Washegarin ranar da suka dawo Hajiya Mama ita ma ta dawo niki-niki ta yi musu kayan tsaraba. Gidan ya ƙara cikewa da farin ciki da Hajiya Jasmine ta zo. Da Hajiya Jasmine ta zo gidan kenan ta sami su Rufaida, a nan ta ji cewa ashe dama gidansu ya kai ta. Duk kuma sai ta dawo tana jin nauyinta. In ta karɓi yaron har ba ta son dawo mata da shi. Hajiya Mama ta yi ta yi Rufaida ta mata bayanin abubuwan da suka faru a suna, amma ta ƙi ta gaya mata komai. Sai sama-sama da Hajiya Jasmine ta dinga buɗe maganar tana fallasawa Hajiya Mama, da ƙyar har ta zo ta ɗan fahimce su. Ba ta yi wani tashin hankali kamar yadda suka yi zato ba kuwa. Haƙurin da yi ta ba wa Rufaida ta ce komi dai zai wuce, Hajiya Jasmine kuma ba ta ce komai ba tukunna. Kwana 2 haka suka yi zamansu cikin lumana, Kiyan ma mugun ɗebe mata kewa da son buga games ɗin shi. Duk wani kayan ciye-ciye da na nishaɗi sai ya siyo ya kawo mata. Weekend haka zai je Abuja ya ƙara dawowa, sosai suka saba da juna. Haka kawai Naziluma ta soma kiranta lokaci-lokaci a waya, tana jin lafiyarta da na yaronta. Ɗan zaman da ta yi a Kano sosai abubuwa suka yi mata sauƙi da daɗi. Ga shi ta samu lokaci da ummanta, ga samun kulawar da sa'addanta da Kiyan, ga Hajiya Mama, ga Hajiya Jasmine da take yawan zuwa gidan duba su. Komai sai ya zo mata kamar mafarki a rayuwarta. Ya fara cike mata da farin ciki har 'yar ƙiban nan ta masu jego sai da ta yi ta murmure. A fannin Aina'u kuwa kusan sati 3 ta yi bata Najeriya. Dan ana gama hidima a Dubai su Maryam suka ja ta suka je wani babban shagali da aka yi a London. Sai da ta ci wata guda tana zagaye duniya. Ga shi har yau ba su nutsu sun raba kuɗaɗen ribarsu ba. Kullum Aina'u ta yi ƙorafi, Maryam sai ta je mata ai sai sun dawo Najeriya sun yi processing ɗin shifting, a nan ne za a samu a raba komai. Hankalinta na kwance ne kawai don sa ta san sun riga sun samu kuɗin, amma har yau nata kason bai shiga asusunta ba.